Na gaya maka ba. Na ce matar da zan aura ba ne ka daina zuwa wurin ta kaji ko?
Na daina daga yau. Ba zan ƙara zuwa gurin ta wallahi, na bar maka. Ka je ka aure ta.
Za ka sake zuwa wurin ta?
Na isa ban isa ba, ba zan ƙara zuwa ba. Ba zan ƙara zuwa ba.
Ka bar min ko?
Ka je ka aure ta, na bar maka. In dai Hansatu ce, ni na haƙura.
Shege. Ka ce za ka koma.
Ba zan koma ba.
Za ka koma? A'a.
Malam, kai kake sallama?
Ya ko barka da
Ya gajiya. Lafiya ne ku?
A ba lafiya ba, to lafiyar da ke da. Dama akan magana Ado ne. Kaga ya kamata a ce abin tuntuni amma ya ƙi rabu da ni. Kullum tashin hankalin yau zuwa gobe daban. Duk inda ya ganni sai ya bi ni. Kuma kan magana Hausa na ce masa ni na haƙura na bata.
Ya shehu ana haɗuwa da shi.
Ɗazu da ya biyo ni a guje da ƙarfi na ya ƙare. Ya ɗaga sanda zai make ni. Sai zan tabbatar masa da cewa tukuna na haƙura da Hafsatu ya je ya aure ta. Sannan ya ƙyale ni. To kaga irin wannan abin yana faruwa, akwai haɗari fa a ciki. Dan haka ni gaskiya na haƙura ya je ya aure ta, Allah ba su zaman lafiya.
Wannan wace irin magana ce? Da za ka ci ka haƙura, ka ƙara faɗa wannan magana. Kana tunanin zan ɗauki Hafsatu ne in bawa Ado, in ɗau yarinya mai hankalin ba mahaukaci?
Ai abin fa akwai haɗari a ciki.
Ni zan ɗau mataki a wannan, ka yi haƙuri, kwantar da hankalinka, zan ɗau mataki a kai.
Shikenan.
Ka ci gaba da zuwa, kaji? Kaji malam? Ka ci gaba da zuwa dan Allah.
Hansatu. Ba, Hansatu, ina ta binki, ina ta binki, ina ta binki. Me yasa ba kya sona ne?
Kaga, na gaya maka ni bana son ka, bana son ka, ina da wanda nake so, amma kai ga baki ɗaya ka buga na ci sai bi na kake yi.
Amma Hansatu, me yasa ba kya sona?
Ni bana son ka, ni malam nake so, shi zan aura.
Malam. To me na miki ni? Me na miki ba kya sona?
Baka iya kwalliya ba.
To idan na iya kwalliya zaki aure ni?
Bayan na san ma ba koya za ka yi ba.
Hansatu. Hansatu.
Hakika samun ki a cikin al'umma ba ƙaramin nasara ba ce. Haka zalika mallakar ki a matsayin wadda za a aura shi ma wannan wata babbar riba ce. Rasa ki kuwa asara ce. Shi sa ce ga na dage. Ba na son zama ɗaya daga cikin masu yin asara. Duk da dai neman aurenki yana da barazana ga kuma firgici. Saboda yanayin samarin da suke zuwa wajenki.
Malam kenan. Amma ka san cewa ai duk girman duniyar nan babu wanda nake so sai kai. Amma kuma kana so ka dinga furta min wasu kalaman da ba su da muhalli a cikin zuciyata. Abdullahi, kana jin sa ko? Yana so ya dinga danganta kalmar da bata dace da ni ba.
Banda abin kamalan, a wannan magana ta gaba haka take ba. Malam Ado kenan. Amma ka san magana ka muke. Kuma da san ka jira ta ga ta nan zuwa. Ai yau kai ne angon.
Egu, dama na san duk lokacin da na fara kwalliya sai na kasa kowa. Ko an san? To yanzu ya za a yi?
Sai ka koma gefe za mu tsara mai.
Allah.
Allah. Ya yake masa dariya. In kika sa kuma ya dawo ya hau mutane da duka.
Kai malam, kai wallahi matsalata da kai ka fiye tsoro.
Kin ga a gaskiyan shi yanzu yana gani muna yawan dariya. Yanzu zai kama fita da duka a gurin nan.
Da na ga kuna ta dariya kuma ka ce tsara mun ita kake.
Eh, kai haƙuri, ga ta nan zuwa minti ɗaya. Ne zuwa za ka je.
Kai. Ke wannan al'amarin fa gaskiya.
Yadda kake zufa sai ka ce.
Ai.
Kinga, ki bar dariyar nan fa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ni ne nake sallama. Ai kin sha ganin fuskar a nan gida. Kuma abin da take yi shi na ƙara zuwa. Kuma wannan shine na ƙarshe zuwa na an maki gargaɗi akan ɗanki. Idan ɗanki bai daina zuwa gidanmu ba, idan bai daina bin ƙanwata ba, na rantse da sarkin da yake busan numfashi sai na tsaye da numfashin shi.
Haba yaro. Ado ko ba shi da hankali.
Bai da hankali, Ado bai da hankali, kika ce bai da hankali, to in Ado bai da hankali ni asibiti ne a kaina. Idan dai Ado bai da hankali ni asibiti ne a kaina. Kin ce bai da hankali ko? To shikenan. Bai da hankali.
Yaro zo, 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 zo yaro, dan Allah ka zo, dan Allah, dan Allah ka zo.
Na kin zo, kin ce bai da hankali, to shikenan. Mu zuba.
To na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk wanda yi muku magana akan abin da kuka yi, ku ce ni ne na saka ku.
To yaya?
Kar ka ƙara zuwa ƙofar gidansu. Ka kiyaye ta kawai. Dole ne ita kaɗai ce yarinya. Ga 'yan mata bula adadin a gari. Ba 'yan matan ne?
Wallahi in yi mai rashin kunya sai na mai dukan tsiya wallahi. Wallahi sai na kakkarya shi.
Au, au, wannan ƙaton ne za ka yi maduka? Ko da ya illata min kai a banza a wofi. Ina kai ina shi.
Ni ya illata ni?
Ya fi ƙarfin ka mana.
To bari ki gani, wallahi sai na mai dukan.
Yi haƙuri, yi haƙuri, na san ka fi ƙarfin shi amma ka yi haƙuri.
Ni wallahi ba zan bar shi ba, wallahi sai na je na babballa shi na mai dukan.
Na san za ka iya amma ka yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina lafiya?
Kama min shi tukuna dan Allah dan Annabi ka kama min shi.
Kai, kaga na kana hauka ne? Shiga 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 daki.
A banza a wofi.
Inna lafiya.
Ina fa lafiya. Maganan yarinyar nan ana ta kawo ka shedi, ana ta kawo ka shedi. Ya ƙyale ta mana, ya sauya ya nemi wata, yaƙi.
Gaskiya fa ba ƙaramin sake muka yi ba da muka bari Ado rena mu.
Malam kenan. Ai kai ne idan ya biyo ka kake gudu.
Ba dole na gudu ba. Idan na tsaya ba illata na zai ba.
Kaga gaskiya ba sai mun tayi tsaye akan wannan gaya. Kamar yadda ya sumar da kai, haka kai ma wallahi sai ka dage ka sumar da shi. Shine kawai Allah kawai shine zaman lafiyar mu shi.
Allah ko?
Dan Allah da uku je ka wanke mota, ina son zan fita yanzu yanzu nan. Ba ka ji na ne? Ya ina ma magana ka mun banza ka ba ka ji na.
A to, ba muna aiki da Maryama ba ne?
Kuna aiki da Maryama. Ai na san kuna aiki da Maryama ne ya ce ka je ka wanke mun mota.
Gaskiya ni ba za ni. Idan ban taimaki Maryama ba, waye zai taimake ta?
Idan ba ka yi hankali ba, Maryama ma sai na hana ma ita. Kana ji na ko? Lallai abu ya haɗa da aiki. Yanzu kan Allah ya kima ta shi kenan?
Kai Hajiya, sai ka ce wace ta rasa masoyi?
Wani irin rasa masoyi? Ai duk abin da aka ce Ubangiji an riga an ƙarasa kuma. Allah ba aka ce.
Eh haka ne, amma kuma kowace zuciya da abin da take so.
Kai ne na ce ko duk abin da aka ce Ubangiji ba sai dai a ban Ubangiji kawai shi kaɗai ya san yadda zai yi. Bari na ƙara sa ya ce ko ya wanke mota tun da rana ce sai ki amince sannan zai abu. Sai kin dawo.
La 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 la.
Kamar yadda tawa zuciyar Maryama take so, na tabbatar Maryama ke ce abokiyar rayuwata.
Yadda ba cikakken lafiya ne da ni ba, ta ya za a zama abokiyar rayuwarka? Ba na sa ran zan zama matarka. Don Allah Abdul, ko bayan na mutu, idan ka yi aure, ka sa matarka ta riƙa yi min addu'a.
Maryama, ban taɓa ganin wata mace na bai wa zuciyata shawarar ta aminta da ita ba. Zuciyata Maryama kaɗai ta sani, kuma sunan Maryama kaɗai ta riƙe. Don Allah Maryama, don Annabi, ki daina zuwa min da irin waɗannan kalaman, don suna razana tunanina.
Abdul, yanzu in ciwon nan ya ci ƙarfina za ka rabu da ni?
Maryama, ina fatan Allah ya ɗauki rayuwata kafin ranar da zan rabu da ke. Maryama, idan na rabu da ke, da wa zan bar ki?
Idan ma kowa ya barki, ai mu muna tare da ke. Ke kaɗai Allah ya bawa. Godiyar mu gare shi shine mu alfahari da ke. Allah shi yake ɗora wa bawa ciwo kuma shi yake yaye masa. Tabbas ki sa a ranki cewa Ubangiji yana tare da ke.
Hajiya, ina tsoron ranar da ɗayan ma zai daina aiki, saboda na tabbata lokacin shine lokacin rabuwata da ke.
Ki sani fa, Allah shi yake raya kuma shi yake kashewa. Sannan ba dole ba ne ki mutu yanzu. Domin kuwa ai shi ciwo baya kisa. Kina gani ai sai yaro ya mutu ya bar tsoho. Mai lafiya ya mutu ya bar mara lafiya. Saboda haka ne ina son ki sa wa ranki cewa Allah yana tare da ke. Ki kwantar da hankalinki, ki miƙa abubuwan ki gaba ki daga Ubangiji. Bi iznillahi addu'ar mu ba zai taɓa faɗuwa banza ba. Kina ji na? Ki tawakkali da komai ki miƙa shi zuwa Ubangiji. Kina ji na?
To wai me shi ne ga
Cewa yayi wai bayan kun sati 2 za mu yi ta mata dialysis. To saboda haka sai ka taya ni kirgawa tun daga jiya.
Okay. So daga jiya sauran kwana 14 kenan.
Sauran kwana sha yau kuma 13.
Allah shi Allah shi.
Sai na dawo.
Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kiyaye.
Abdul, babu wata basira ga mutumin da ke da larura irin ta. Kai kaɗai ne kake ɗebe min kewa. Da za ka amince, da ka zama mai ɗaukan ɗawainiyar rayuwa. Domin ina kewarka duk lokacin da ka zama ba ka kusa da ni. Ina samun sauƙi duk tsawon lokacin da nake tare da kai. Abdul, da za ka daure, da ka mai da zamana gidanka. Ko dan na riƙa samun sauƙin ciwon da ke damuna akai-akai.
Maryama, idan har akwai wani abu a gabana, to bai wuce na in mallake ki ba. Ina tare da ki duk lokacin da kike da ƙoshin lafiyarki. Sai yanzu da kika samu wata larura sai in ce ba zan aure ki ba? Maryama, ina so ki bani dama domin in turo iyayena a zuwa tsayar da magana kwakwara tsakanina da ke.
Kai Abdul, me yasa kike son sa Maryamu kuka? Za ka daina zuwa gidan nan.
Kai haƙuri Ado, ba shi yasa ni kuka ba. Idona ne ke ciwo.
Ayya, ba ki faɗa min ba da na siyo miki magani ai. Kin san cewa ina rayuwa ne tare da farin ciki. Kuma duk ranar baƙin cikin ki shine ranar mutuwa ta. Ina zuwa.
Kai Ado, da hauka ake.
Babu wani magana hauka a nan gurin. Da gaske ke yi.
Wallahi ba shi da lafiya.
Duk da cewa ba shi da lafiya, amma wannan maganar da yake yi akwai alamun gaskiya a ciki.
Yanzu ya zami.
Yadda za ki yi kenan. Idan ya tambaye ki, ki ce masa eh kina son sa. Domin idan ba haka ba, kin san ba zai taɓa yarda ba. Kina ji na? Allah ya sauka.
Ado na Maryama. Maryama na Ado. Ado? Lafiya? Me faru kuma kake kuka?
Ba gashi nan na ga an kawo kan Maryama ba. Dama ashe ƙarya kuke yi, ba bani ita za ku yi. Ashe dama ku maƙaryata ne, ba kwa faɗan gaskiya. Ni sani cewa ina rayuwa ne da farin cikin Maryama. Kuma duk ranar bakin cikin Maryama shine ƙarshen rayuwata. Alhaji, na ce dan Allah zan iya auren ta ko da wani ya aure ta ko?
Wa gaya maka mace ɗaya na auren maza biyu?
Hajiya ce ta gaya mu. To, Alhaji, idan ya mutu fa?
Ado kenan. Ba ku ina so. Wallahi sai na kashe shi. Sai na kashe shi na aure ta.
Ki da wayan kuna magana.
Ado ne ba.
Amma ba da gaya maki a daina haɗa sunan Maryam da Ado.
Alhaji, ban gane me kake nufi ba.
Doka ne da kafa nan gida. Na gaya maki a daina sunan haɗa sunan Maryam da Ado. Wannan doka ne, umarni na ne. Domin matsawar aka ci gaba haɗa sunansu nan gaba zai iya zama mana matsala ko matsala babba.
Haba Alhaji.
Kada saki.
Yarinyar da ba ta da lafiya tana can kwance, jiki ya yi tsanani. Muna zo muna wani maganan kada a sake haɗa sunanta da na Ado?
To na gaya miki kar a sake. Ba na sake.
To Alhaji, ya kuka yi da likita?
Cewa yi idan magungunan da ya ba mu muka bata sun ƙare, ba wani canjin da aka samu, so da ko sai a koma da ita asibiti.
To, Allah ya mana jagora da kuma ya bata sauƙi.
To amin.
Domin shi kaɗai muke nema yanzu. Ni gaskiya abin nan ya na ma rasa kansa.
Al'amarin nan ya yi tsamari. Sai an yi mai yarinya da shan ƙoda. Dama na faɗa maka akwai lokacin da zai zo lallai sai an yi mata da shan ƙoda.
To yanzu me ne abi?
Abin yi abu ɗaya ne, a nemi ƙoda a dasa mata.
To yanzu kuna yi a nan ko sai an fita da ita waje?
Eh, akwai asibitocin da suke da shan ƙoda a nan Najeriya, sannan kuma akwai wasu a Turai. To amma ka san technologies ɗin ne ba iri ɗaya ba ne ba. Technology ɗin Turai da nan Najeriya ba zai zama ɗaya ba. Nan da can duka ana yi, sai dai nasu ya fi sauri. To matsalar da za a fuskanta ta riga ta galabaita. Yanzu kafin a nemo biza a ɗauke ta a fita da ita Turai shi ne tashin hankali, komai zai iya faruwa.
Kaga ba tsadan shi ko bambancin farashi shi ne aka bana ba. Ko nawa ne za a kashe a gaya mun da kuma inda za a samu ingantuwan aiki yarinya ta samu lafiya shi ne abin fata a gare ni, ba tsadan shi ba. Saboda haka da nan da can duk inda farashin ya kama inda za a yi aiki kai gaya mun a ina za a yi kuma ya za a yi a samu kuma nawa za a kashe kuma a gaya.
Maganar kashe kuɗi ba ta taso ba sai an samu ƙoda tukuna. Akwai hanyoyi da yawa na samun ƙoda. Akwai wanda suke ba da ƙoda a biya su. Sannan idan mutum bai wuce minti 15 da rasuwa ba, za a iya cire ƙodarsa a dasa wa mutum. Ko kuma ɗan uwanka ya baka.
A'a, a'a, wannan ba ta taso ba. A dai nema ko nawa ne a saya in biya ku a yi mata aiki. Amma a shiga cikin 'yan uwa ko abokan arziki ina neman gudunmawan koda kasawa ce a gare ni. Saboda haka kawai iyayenka a samu koda a saya a biya a yi yarinya aiki. How long abin zai ɗauke ka ranka?
Zai kai daga nan zuwa jibi.
To na ce ba shi a ci na mana a sanya mata.
Ba za a iya cire ƙodar ka ba, domin kai kana da ciwon da.
Ya kamata a fita da yarinyar nan ƙasar waje. Domin wannan kasan ba za ta iya ba. Kana ganin abu kullum karuwa ke ta yi kamar sabo?
To ai ba fitan da ke da fada. Kuma tun farko da ma abin da na faɗa kenan a fitan da ita. Amma suka nuna mana da nan da wajen da ɗaya ne, kuma suka nuna za su yi aikin nan. Kuma yanzu in kin ce a fitar da ita kafin a samu biza, akalla at least a ce kwana 7. Kin ga wuri ya kure daga nan zuwa jibin nan da suka faɗa. So da sai ina ga so dole mai haƙuri ya zuwa jibin.
Haba Ado, sai ka ce wanda aka biyo?
Abinci, abinci kin gama?
Ni ban gama ba, yanzu ma fa na ɗaura.
Ah, Maryama fa ta kusa farkawa fa, kuma babu abinci a kusa da ita.
Wasu irin Maryama, sai dai kai kake jin yunwa. Mara lafiya me zai da wani abinci?
Ah, kina so ki ce baki damu da rashin lafiyan ta ba ko?
Amma
To wallahi ki saurayi ki gama abincin nan, in ba haka ba ko? Ha.
Amma kana yin haka ne don ta so ka, to ba ma auren ka dai za ta yi ba.
Saboda me?
Saboda baka da hankali.
Ba da hankali?
Eh mana.
Haba. Ashe ban da hankali. Ni kin ga ki gama, ki je ki gama abincin, ina nan ina jiran ki.
Ni yanzu na ɗaura.
Ki sauri fa. Kin gama?
Na bace da kai, yanzu na ɗaura.
Maryam. Sannu.
Sannu, kin ji?
I think ya ito more lips. Better. Hajiya, bari je kira miki ta.
Ko ɗan ba za ki sha ba.
Alhaji, abin ya tsawaita domin mun bincika wuraren da ya kamata mu samu ƙoda ba a samu ba. Mun gwada mutane aƙalla huɗu, ƙoda su ba ta yi daidai ba. To abin da nake ganin ya kamata kawai sai dai a bincika cikin 'yan uwa. A gwada mu gani, in an yi dace an samu shi kenan.
Haba dakta. A matsayin na da aka sani da shi a wannan garin da wannan ƙasar, a ce duk yadda za ku yi a samu wannan ƙodar don a saya ba a yi ba, sai dai in koma cikin yan uwa da abokan arziki ina ce a bani taimako. Anya kana ga wannan ba kaskanci ba da gare ni?
Alhaji, duk wanda yake ƙaunar ka zai taimake ka. Wannan ba abu ne mai ɗaukar lokaci ba. Idan har an samu odar, aƙalla awa 2 zuwa 3 an gama. Wai ta dai kawai a ga ta yi. Idan da hankalinka. Hello?
Haƙura da rayuwata, Abdul. Saboda wannan ciwon ya kunce ni. Kuma tun safe ake neman kuɗin da za a dasa min an kasa samu. Ina neman wata alfarma a wajen.
Maryama, faɗi kowace irin alfarma ce, babu wata alfarma da za ki nema a wurina ni in kasa yi miki. Sai dai idan ta fi ƙarfi na.
Ina so idan an kai ni kabari na, ka zama kai ne mutum na ƙarshe da za ka bar wajen. Kuma ina so duk sati ka riƙa ziyartar kabari na kana min addu'a. Ka riƙa ziyartar kabari na kana min addu'a.
Maryama, wannan wace irin magana ce haka? Ai zafin ciwo ba shi ba ne yake kawo mutuwa. Kar ki damu. Ni na yi alƙawarin zan ba da ƙodata guda ɗaya a dasa miki domin ki samu lafiya mu samu mu yi aure. Kin ji?
La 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 la.
Kina jin yunwa ko? To sha wannan. A'a. Baki ci fa abinci ba fa tun da safe fa. Wallahi ƙarya kike yi. Sha.
Mun ce maka ba na cin yunwa, a'a dole ne.
To ya zaki zauna da yunwa Maryama tun da safe baki ci komai ba ba? Wallahi sai kin sha.
Ka fita. Ka fita ka bani wuri don Allah. Ban san ganin ka.
Gaskiya sai kin sha.
Maryama, ya nake jin hayaniya haka ne?
Allah ka min da wannan. Ban san ganin shi.
Ya haƙuri don Allah, ba a san ana damun su, ya haƙuri.
Ni kika kora? Ni?
Ya haƙuri.
Ta rasu ne ko kuma ciwon ne ya kamari?
Ba ta rasu ba. Amma jikin ya yi zafi sosai. Dan tana buƙatar dashen ƙoda ne ma yanzu haka.
Dashen ƙoda? Lokaci yayi da ya kamata ka fara daina tunaninta, ka fara tunanin abin da ya kamace ka. Ka san duk mai ciwo irin wannan baya tashi, kuma ko an mata dashen ƙodan nan babu tabbacin cewa za ta warke. Saboda haka ka fara tunanin mai lafiya, ka fara tunanin neman mai lafiya irin ka.
Hajiya, na yanke shawarar ba da ƙodata a dasa mata. Kuma ba na tunanin hakan ba za ta yi ba.
Eh? Kana cikin hankalinka kuwa? Kana da lafiya? Shin ma idan ka bata kana tabbacin cewa za ta warke? So kake in yi rashi kamar yadda iyayenta su ma za su yi rashinta? Ba zai yiwu ba. Gara ka fara tunanin abin da ya dace da kai tun wuri. Idan an dasa mata bata warke ba fa, ranar da ɗayan naka ta gaji shikenan ta daina aiki, sai ni ma in zama kamar iyayenta? To ba zai yiwu ba. Idan har kana tunanin ba da ƙodanka, to ba da yawuna ba. Idan har baka ji magana ta ba, in ka dage ka ce zaka ba da, to duk abin da ya same ka kada ka neme ni, ba kuma da yawuna ba.
Hajiya, taimako fa ne matsayin ki ta uwata. Kamata ya ki bani ƙwarin gwiwa wajen aikin alheri.
Ƙarya kake yi. Wannan ba dan Allah za ka yi ba. Ba kuma aikin alkhairi ba ne, aikin soyayya ne. Idan ma ka bata kodan ba lallai ba ne ta warke. Shawara na baka, kake da hankalinka. Ban kuma ce lallai sai ka bi umarnina ba. Domin ni haifanka kawai na yi, ban dasa maka hankali ba. Idan ka ƙi bin umarnina, ba ni zan tuhume ka ba. Wanda ya baka lafiyan da kake nema ka salwantar da shi, shi zai tuhume ka. Don haka ka daina ɓata hawayenka a banza. Kafin ita mutum nawa suka nemi kodan, me yasa baka ba su ba?
Amma Hajiya.
Ba na son ka ɓata miyan bakinka, ka yi asarar muryarka. Abin da nake so da kai shine ka tashi kawai ka bar min falo na ka tafi ɗakinka. Kawai abin da nake nema a gare ka kenan.
Ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah na roƙe ka. Allah ka baiwa Maryama lafiya. Allah ka ƙara mata ƙarfin jiki. Allah ka ba ta lafiya. Ubangiji Allah na roƙe ka. Allah na roƙe ka. Allah Ubangiji Allah babu abin da nake nema a wurinka illa lafiyar Maryama. Allah idan ya zama dole sai na rabu da Maryama. To Allah ina roƙonka ka fara ɗaukar rayuwata kafin tata. Allah, Allah na roƙe ka. Allah gafarta min laifukana, gafarta min Maryama laifukanta. Allah, a gabanka nake sujada, a gabanka nake sallah. Ladana yana wurinka Allah. Allah na roƙe ka. Babu abin da nake nema illa lafiyar Maryama. Allah na roƙe ka. Allah ina kwaɗayin rahamarka. Ina tsoron azabarka Allah. Allah ka tashi kafaɗinta. Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Allah ka ba Abdullahi. Ka ba shi buƙatun zuciyarsa.
Ya iya ni kaɗai ya cancanci in taimaka miki in ceto rayuwa. Amma ga shi ina nema in tsinci kaina a cikin wani damuwa.
La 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 la.
Wa alaikum salam.
Bai zo ba.
Imagine. Shi nake ta kira bai ɗauki waya ba.
Bai waya ba.
Abdul! Abdul!
Hello? Yawa. Wa alaikum salam Abu. Kai ake ta jira ai, mu ganka ba.
Abba, gaskiya na canza shawara. Ba zan iya ba da belin ba gaskiya.
Alhaji, ya me ake ciki?
Cewa ya canza shawara.
Ya canza ne?
Ba zai bada. Dokta, yanzu me
Abin yi dole a nemo wanda zai bata koda. Me yanzu in daga nan zuwa awa 12 kuma zai iya ba za ta iya rasa ranta.
Alhaji, ka ji abin da dokta ya faɗa.
Saboda me za ka ci za ta mutu?
Saboda ba a san wanda zai taimake ta bata koda saboda a rasa mata.
Maryama ta ci za ta mutu. To ni ga ni zan bayar. Ko me za a canja a cire a jikina a sa mata.
Ado? Kai Ado, ka san me kake faɗa?
Na sani Alhaji. Ko me za a canja ni a kashe na a sa Maryam ta tashi.
Alhaji, tun da ya ce ya amince, ai shi kenan, kai kawai a gaggauta.
A'a. Akwai tunani a cikin wannan lamarin. Dokta, Allah ka yi haƙuri a bani awa 3. Kai ba da dai awa 2, ina zuwa.
Maryama, ba za ki mutu ba, kin ji?
Ado, ashe gaskiya kake faɗa. Da kace Abdul baya so na. Ya yi alƙawari zai taimaka mu, amma ya kasa cikawa. Lallai Ado, kai ne masoyin